Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ta mai suna Kasuwar YouTube a cikin wani sabon video, wanda a cikin wannan video insha Allah za mu yi muku bayani akan, ko kuma kamar yadda muka alkawarta muku cewa idan mun dawo sababbin video, ma'ana duk wanda suke bibiyar mu a manhajar WhatsApp, mun yi status mun sanar da cewa za mu kawo muku sababbin updates da kamfanin YouTube suka fitar wanda za su ke gudanarwa a wannan shekara, ko kuma ce waɗanda za su kawo a shekara mai zuwa, ko kuma ce sabuwar shekara da za mu shiga ta 2023, wanda insha Allah idan ka tsaya ka nutsu ka kalli wannan video, ko kuma ce idan ka ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube, zaka dinga samun duk wasu sababbin update, ko kuma kamar yadda muka alkawarta muku za ku samu duk wasu sababbin update masu zuwa a wannan shekara ta 2023, wanda insha Allah a wannan video ma mun zo muku da bayani akan wani update wanda shi kuma ba wai faruwa zai yi nan gaba ba, yanzu nan ma ya riga da ya faru. Saboda haka muka kawo muku shi kuma muke so mu yi muku cikakken bayani akan sa, kuma mu nuna muku shi wannan update din. Saboda haka wannan video yana da matuƙar muhimmanci sosai sosai, ku tsaya ku kalle shi kuma ku fahimci inda ya dosa. Amma kafin mu je mu cikin bidiyon, ko kuma ce kafin mu nausa kai tsaye zuwa wannan bidiyo, akwai wani muhimmin sako da muke so mu sanar da ku. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, mu je mu karɓi wannan sako.
Idan ka kasance ma'abocin amfani da manhajar YouTube, to ga wata babbar dama ta samu wadda za ka iya amfani da ita wajen samun sinki-sinkin ilimummuka, bayyanannu, boyayyu da kuma sababbin ilimummuka na zamani. Wadda wannan dama ba komai bace face tashar Adamsy Graphics, wacce ke bisa manhajar YouTube, wadda a sangama a cikinta kuma ke da akwai sinki-sinkin ilimummuka kamar haka: ilimin graphic design, wanda da Hausa za mu iya cewa ilimin haɗa poster, tace hoto da kuma haɗa katin gayyata na aure, biki ko kuma suna. Wanda in dai ka bibi wannan tasha a YouTube, cikin sauƙi zaka zama ƙwararre a wannan fanni. Da kuma video editing, ma'ana gyara bidiyo daga yadda yake zuwa kowanne irin mataki. Sannan kuma bugu da ƙari, a wannan tasha mai suna Adamsy Graphics ana koyar da hanyoyin samun na kashewa, wato kuɗi kuɗaɗa. Ma'ana dai a wannan tasha ana koyar da hanyoyin samun kuɗaɗe a intanet ta hanyar amfani da wayarka ko kuma kwamfutarka. Hallau dai a wannan tasha mai suna Adamsy Graphics ana koyar da yadda zaka ƙirƙiri website, YouTube channel, applications, sannan da kuma yadda zaka fara samun kuɗi da su. Haka zalika ana koyar da ilimin fasahar zamani, kama daga fikirori da ilimin wayar Android da kuma fasahar koyon sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta, ilimin koyon zakulo manhajoji da za su taimaka maka wajen gudanar da abubuwa da dama a rayuwarka. Sinki singin ilimin muka irin wannan da ma wasunsu na nan a sankame a wannan tasha mai suna Adamsy Graphics, wadda tasha ce wacce yanzu haka na nan a bisa manhajar YouTube. Saboda haka za ka iya amfani da wannan dama wajen antayawa zuwa manhajar YouTube.
Wanda bayan ka yi nasarar shigo a cikin ta kamar haka, sai kawai kai tsaye ka sambara zuwa akwatin nema.
Sannan sai ka rubuta
Adamsy Graphics.
Sai kawai ka kafta nema.
Inda nan take za ka yi arba da wannan tasha mai suna Adamsy Graphics.
Wanda da zarar ta bayyana kamar haka, to kada kai wata wata wajen
mazge ta da subscribe tare da sambadar hatimin ƙararrawa.
Ta yadda da zarar an ɗora sabon aiki a wannan tasha mai suna Adamsy Graphics, ba a ƙauƙautawa, za a sanar da kai.
Saboda haka kowa da kowa ku an taya ku suburbudo zuwa wannan tasha mai suna Adamsy Graphics. Kana ku kafta musu subscribe, sannan ku mazge hatimin ƙararrawa.
Daga nan kuma sai ku kunna kai zuwa cikin wannan tasha, inda a nan ne za ku yi arba da sinki sinkin ayyukansu, wanda daga nan sai ka zaɓi bidiyon zaɓinka.
Ka kafci kallo kyauta.
To ai kenan, beje.
To barkamu da dawowa kuma barkamu da sake kasancewa a cikin wannan video. Kamar yadda muka alƙawarta muku cewa za mu yi muku bayani akan wani sabon update da kamfanin YouTube suka saki ko kuma suka fito da shi, wanda yanzu haka ya riga da ya fara aiki. Wanda idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun yi muku video akan YouTube community, muka ce za su rage adadin subscribers da suke buƙata domin buɗe abin da ake kira YouTube community, ma'ana ba da damar yin posting na hoto ko link ɗin wani video ko link ɗin wani website ko wani abu makamancin haka. Ma'ana ba da dama na buɗe wani link na website ko kuma ba da dama na saka website ko posting na wani poster haka ko wani bayani dai haka da kake so ka yi wa followers ɗinka kafin ka fitar da wani abu da kake so ka fitar, wanda shine YouTube community. To kamar yadda muka faɗa muku cewa YouTube za su rage, kuma gashi nan kun gani daga baya sun rage, ya dawo subscribers 500. To a yanzu muna ƙara yi muku albishir da cewa kamfanin YouTube yanzu sun cire wani buƙatar subscribers 500 ko 200 ko 100 kaza ko sama da haka. Yanzu idan kana da subscribers akalla guda 20 zuwa sama, insha Allah za ka ga kamfanin YouTube sun buɗe maka community a channel ɗinka. Subscribe ko nawa kake da shi yanzu, insha Allah za ka ga kana da community, wanda an kwan ma ana sa ran za su cire kawai, in dai ko da kawai kana buɗe channel za ta zo da community ɗinta, wanda kamar yadda muka faɗa muku a baya ya faru, wannan ma gashi nan yanzu ya faru, yanzu haka an fara aiki da shi. In kana da karamar channel wacce baka da subscribers da yawa, wanda ko da a ce bata fi irin sama da 20 ba, ka je ka duba zaka ga an buɗe maka community. Idan kuma ba a buɗe maka ba, ka jira zuwa dan wani lokaci kaɗan za su buɗe maka. Domin ko yanzu haka wannan abu ya fara aiki, community na YouTube ya fara aiki, duk wata channel zaka ga an buɗe mata community.
Wanda kamar yadda muka faɗa muku, za mu dinga kawo muku update kala-kala, wanda update na gaba za ku fahimci akwai abubuwa da yawa waɗanda nan gaba za su sauƙaƙa. Ma'ana zai zama na cewa an samu sauƙi a kamfanin YouTube sakamakon wahalar da ake sha, suke kawo abubuwa waɗanda za ka ke samun sauƙi. Akwai update masu matuƙar muhimmanci. Wannan mun kawo muku wanda ya faru ne, sannan kuma za mu kawo muku waɗanda ba su faru ba, kawai dai sun yi alƙawarin za su kawo shi ne a sabuwar shekara ta 2023, wanda kamar yadda kuka sani, duk shekara kamfanin YouTube suna ɗan kawo wasu sauye-sauye a manhajarsu ta YouTube ko kuma a tsare-tsaren su ko dokokinsu na kamfanin YouTube ɗin, wanda idan ka saba su zaka samu matsala, amma kuma ana sauƙaƙe su. A kwana a tashi zaka ga an samu sauƙi, an je a matakin da duk wanda yanzu ya daure yake harkar YouTube, ya ɗauki lokaci yana yi, to nan gaba kwata-kwata ba zai sha wahalar ta ba, domin ya san komai da komai dangane da harkar YouTube ɗin, kuma yana bibiya, yana bincike. Saboda haka wannan tasha tamu tana da matuƙar muhimmanci dangane da abubuwan da suka shafi YouTube. Saboda haka idan ka san baka yi subscribe ba, to kai subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa, domin duk lokacin da muka ɗora sabon aiki kamfanin YouTube su sanar da kai, domin hakan yana da matuƙar muhimmanci kuma zai taimaka maka wajen kake gudanar da al'amuranka na YouTube ba tare da kana shan wahala ba. Kuma kallon bidiyo a wannan channel ko da yaushe, ma'ana ko da yaushe idan muka ɗora bidiyo ka kalla, hakan zai sa abubuwa da yawa ba sai ka je kana ta bin mutum yana ja maka rai ko yana bata maka lokaci wajen ya baka amsar wannan abun ba. Kuma kallon bidiyon zai taimaka sosai wajen mu kanmu ba za mu ke samun yawan tambayoyi ba, saboda za mu dinga yin bidiyo akan abubuwa waɗanda sau tari sai mun yi bidiyo akan abu sai a zo a dinga tambayar mu akan sa, bayan kuma mun yi bidiyo akan sa, mun yi bayanin sa, amma kasancewar mutum gashi kuma ya ga bidiyon, an masa notifying cewar mun ɗora bidiyo, amma ba zai kalla ba. Kuma finally idan matsala ta same shi sai ya zo ya biyo mu yake tambayar mu. To gaskiya yana da matuƙar muhimmanci duk lokacin da muka ɗora bidiyo, ko da a ce abun bai shafi matsalar da kake ciki ba, ka tsaya ka kalla, domin hakan zai taimaka wajen daga ƙarshe ko da ka shiga wannan matsalar, tunda ka riga da ka san maganin ta, ka karanci ko kuma in ce ka kalli yanda ake magance wannan matsalar, to hakan zai taimaka maka wajen cikin sauƙi ka gyara wannan matsalar, ba sai ka je kana neman wani ya gyara maka ko kuma kana tambaya akan yadda za a baka bayanin yadda za ka gyara wannan matsala taka ba. To wannan dai shine abin da za mu kawo muku a cikin wannan bidiyo na dangane da community da kamfanin YouTube suka buɗe wa kowa da kowa, wanda yanzu haka insha Allah ya soma aiki a channel ɗin mutane da dama, wanda kuma zuwa wani lokaci zai zama in general. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin haka yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake kasancewa a bidiyo na gaba.